Ba a bani dahuwan naman na yi ba, za a ce da ni in ba da kayan ƙamshi, to ba zan bayar ba. Ita da ta iya dafa ruwan sai ta je ta karɓi kayan ƙamshin ta dafa muku.
Zinaru, ki ba ta kayan ƙanshi.
Wace za ta baku kayan ƙamshin? Ni da ban iya dahuwa mai roma-roma ba, shine zan ɗau kayan ƙamshi in bayar.
Ba komai, na gane. Na gane. Har Sadiya ce ta tashi.
Gaskiya ban ma taɓa aure ba asali gaskiya. Har zuwa yanzu ban taɓa aure ba, sai dai shi abu ne wanda muke fatan Allah ya kai mu lokacin. Kamar yadda muka gansu su ma a gidajen mazajen su, mu ma mu tsinci kanmu kamar haka. Eh, takaitaccen tarihi na, an haife ni a jihar Kano. Na tashi a jihar Kano, na yi karatu a makarantar primary ta Zangon Dakata, Zangon Gabas Special Primary School. Sannan daga nan na tafi boarding school Jogana. Bayan na gama kuma na je makarantar ana Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies, inda na je na yi diploma.
To, yaushe kika shiga Kannywood, masana'antar Kannywood?
Eh to, aƙalla na shiga masana'antar Kannywood kusan shekara kusan 5 a yanzu kenan.
Aƙalla wane fina-finai da wane fina-finai kika yi?
Eh, na yi fina-finai a masana'antar Kannywood, na yi fina-finai, akwai Amaryar Lalle wanda Kamal Ɗan Hausa shine ya yi producing, ya yi directing ɗin fim ɗin. Sannan akwai fim ɗin Ƙaddarar Rayuwa wanda M Sani Rasha shine ya yi directing fim ɗin. Sannan bayan nan akwai fim ɗin Fishin Zuciya shi ma da dai sauransu dai gaskiya wanda ba zan iya lissafo su ba. Sannan a halin yanzu kuma ina gudanar da drama ta Arewa 24 wanda ake kira Daɗin Kowa.
A'a, Lantana. Ke ina kika je da sassafe haka? Kika bar gida kace-kace haka, yanzu ke ko wanke-wanken nan ba za ki min ba?
Kai, amma lallai Zinaru, kin raina ni wallahi, kin raina min hankali. Yanzu Zinaru, ni Lantana ni zan miki wanke-wanke saboda tsafin baki da ta ido?
Au, ni nake zama na girka, ki zauna ki rashe, ki ci ki siɗe kwano. Ni an gaya miki sassaƙa na aka yi ko ni baiwa ki ce?
To, ya aka yi kika tsinci kanki a cikin shirin Daɗin Kowa?
Shirin Daɗin Kowa, kasancewar ina Kannywood, akwai daraktocinmu wanda idan an tashi audition sukan sanar da mu ga mai rabo in ya je audition zai samu. To ni ma haka aka kira ni audition, na je kuma na yi audition, cikin ikon Allah kuma na samu. Yanzu a halin yanzu nake aiki.
Wace rawa kike takawa a cikin shirin?
Na fito a matar wani kafinta wanda ake kira Malam Abashi kafinta.
Za ki iya gwada, ana gani a cikin shirin kuna rigima ke da ƙanwarshi, za ki iya gwada mana yadda kike?
Zan iya gwadawa. Kamar akwai wani scene wanda Abashe yake kawo nama yake cewa za a dafa. To ya tarar da ni ina wanki, na je zan karɓi ledar sai yake magana cewar a'a ba ni zan dafa ba, Lantana yake son ya dafa. To a wannan lokacin raina ya ɗan ɓaci, wanda na ɗan nuna ɓacin raina kamar a sannu da zuwa mai gida, na miƙa hannu zan karɓa, a'a ba ke bace Lantana ce. Ok, to shi kenan. Oh, ni ba a bani na yi dafa, ba a bani dahuwan naman na yi ba, za a ce da ni in ba da kayan ƙamshi, to ba zan bayar ba. Ita da ta iya dafa ruwan sai ta je ta karɓi kayan ƙamshin ta dafa muku.
Aminu alaika salam. A'a malam.
Ah, Wanki ake ne?
Sannu da zuwa. Wallahi.
Sannu da aiki.
Yau kuma me muka samu malam?
Wallahi ɗan nama ne na samo nake so mu ɗan motsa bakin mu.
Ka ce lalle yau za mu ci daɗi a gidan nan.
Ah, sha Allah.
A to ai sai ka kawo a
A'a. Ba ke za ki dafa mana ba, ƙanwata ce za ta dafa mana wannan. Ci gaba da aiki. Lantana! Lantana!
To, wane irin saƙonni kika fi samu daga masoyanki?
Eh to gaskiya alhamdulillahi masha Allah, nakan sami fatan alkhairai da dama daga wajen masoyana, saboda mafi akasari ma an fi min fatan alkhairi akan waɗanda za su ɗan kushe ni, wanda ban musu ba, ma'ana kenan kamar a ce wanda bana burge su kenan. Eh.
To waɗanne nasarori aka samu?
Gaskiya alhamdulillahi na sami nasarori da dama a harkar sana'ata wajen ƙaruwa da jama'ar da ban san su ba a yanzu na san su, wajen kuma ƙaruwa da wasu abubuwa na rayuwa wanda a da bani da su kuma a yanzu na mallake su. To masha Allah, ina jin daɗin wannan abun sosai.
Ƙalubale.
Eh to, ƙalubale gaskiya na fuskanci ƙalubale da dama kafin in kai wannan matsayin wanda ba za su faɗi ba, gaskiya suna da yawa.
Ba mu zancen batun iyali ba. Shin kina da aure?
Eh, gaskiya ban ma taɓa aure ba asali gaskiya. Har zuwa yanzu ban taɓa aure ba, sai dai shi abu ne wanda muke fatan Allah ya kai mu lokacin. Kamar yadda muka gansu su ma a gidajen mazajensu, mu ma mu tsinci kanmu kamar haka. Insha Allah.
Wace shawara kike da ita ga mata jarumai na masana'antar Kannywood?
To matanmu jarumanmu na masana'antar Kannywood, a kullum shawarar da nake ba mu, yanda muka tsinci kanmu a wannan harkar sana'a, ya kasance muna tsaftace sana'armu. Kar mu zamo bara gurbi a ɓangaren masana'antarmu. Ya kasance muna kare mutuncin kanmu, darajar kanmu, a ringa ganinmu da kima, hakan shine ya fi cancanta.
A bayan fage banda sana'ar fim wace sana'a kike?
Eh to, ina harkar kasuwanci wajen sayar da kayayyaki kamar irin su lace, atamfa haka, nakan yi harkar wannan business ɗin gaskiya.
Wane buri kike da shi a masana'antar Kannywood?
Burin da nake da shi a masana'antar Kannywood bai huce illa in faɗakar ba ga wasu abubuwa da suke faruwa na rayuwa wanda suke ba masu daɗi ba. Wannan shine burina da na ma jefa kaina a wannan sana'ar. Nakan so in samu hanyar da zai zamo na kai gyara ga al'ummata ta wani ɓangaren da yake abubuwa marasa kyau da yake gudana. To wannan shine burina gaskiya.
Kenan kina so ki taka wata rawar bayan fitowa a jaruma nan gaba?
Eh, gaskiya ina son in taka rawa gani a ɓangaren masana'antata ta wajen harkar in fara producing, wanda a halin yanzu ma ina shirin kan haka gaskiya.
A cikin Kannywood akwai wani abu da yake ci miki tuwo a ƙwarya?
Eh, gaskiya akwai shi.
Menene?
Bai wuce irin kamar yanda a junanmu wasu sukan fito su ringa wasu abu wanda bai dace ba, wanda jama'a za ka ga duniya tana Allah wadarai da shi. Wannan abun shi yake baƙanta min rai, baya min daɗi ko kaɗan.
In kika samu dama ya za ki yi?
A game da a gyara hakan?
Eh.
Gaskiya in dai na samu dama, bai wuce in ringa ɗan abubuwan da zan ringa tura saƙonni ga 'yan uwana wajen ganin cewar don Allah mu ringa rage abin da za a zamo ana ƙyamatar mu a cikin al'umma, ana kuma Allah wadarai da abin da muke aiwatarwa. Shine.
Kina ganin 'yan Kannywood suna ba da wata gudunmawa wajen gyaran tarbiyya?
Eh, gaskiya alhamdulillahi suna ba da gudunmawa sosai ma kuwa, saboda mafi akasari za ka gani sai dai in mutum ana samun masu kunnen ƙashi ko da ba a cikin masana'antar Kannywood ba, ana samun masu kunnen ƙashi. To manyanmu suna ƙoƙari, don wani sa'in ma akan kira mu irin zama na sirri haka na zaman mitin wajen ganin cewa sun sanar da mu hanyoyin da za mu ringa bi don gyara masana'antar, kamar yadda ake kuka da mu ta wani ɓangaren ana a ringa samun dai abin da za a ringa toshe wannan kafar. Suna wannan bakin ƙoƙarin nasu gaskiya. Kuma alhamdulillahi akan samu wasu sukan ɗauki shawarar, sukan ɗauki wannan faɗan da suka yi mana, wasu kuma sai ka ga sun shure ƙafa kamar wannan, kamar ba su san ma ana yi ba.
Me saƙonki ga masoyanki?
Saƙona ga masoyana, ina godiya da yanda ake nuna so da ƙauna, kuma insha Allahu a ci gaba da yi min haka. Sannan duk abin da aka ga zan kauce hanya, a ringa ƙoƙarin sanar da ni ko da ta hanyar kafofin da in zan iya cewa ko social media, tunda duk za a iya samu na, a ringa biyo ni ana bani shawarar abubuwan da zai zame alkhairi a gare ni. Don masu bani shawara irin wannan gaskiya ina jin daɗi sosai.